Menene?
Kina ina ne?
Ban ɗauko ruwan nan ba, menene? Kuma ban ɗauko ba.
To akan menene baki ɗauko ruwa ba za ki ɗauko min empty?
Wani irin empty? Ba ga abinci.
إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
رب العالمين.
Fatiha.
Allah sa ta huta.
Alhamdulillah.
Allah shi kara.
Allah shi kara haƙuri. Allah shi kara haƙuri.
Allah ya ba da haƙuri. Ya ƙara haƙuri.
Allah ya saka da Allah ya saka da
Allah ya
Baiwa Allah nan sai da ta gama girkin dare. Abincin da bata ci ba kenan. Allah ya bara mata ba. Allah ta ce gagarin ku.
Ai idan lokaci yayi ba tsimi ba dubara. Ba tsimi ba dubara.
Ai Malam Kabiru da duk jama'an da suke nan wajen. Allah ya yi mutuwa kamar yadda ya halicci rayuwa. Kuma ya yi ta ne domin ya nuna mana ƙarfin iko shi da mulkinsa.
Allahu akbar.
A shi ya sanya a aya cikin Qur'ani, kullu nafsi
Allahu akbar.
Kowace rai da ka sani a duniya za ta daga.
Allahu akbar.
Saboda haka ran nan sai ta sami hawa guda bakwai kafin ta shiga cikin aljanna yayin da tana mace.
Allahu akbar.
Na farkon hawa da za ta yi cewa shine yau an waye gari mutum ina nan da ranshi lami lafiya lau. To hawa ta farko zai fara ɗanɗana mutuwa yayin da turo masa mala'ika. Na biyu, na uku a cikin wannan huɗu, na uku a cikin wannan kwanciyar kabari na za a tura masa wanda za ta wannan walau shaƙi ne ko kuma mutum ne na gari. Sannan na huɗu zai fuskanci tsayuwa. Tsayuwa ita ce wanda suke a wannan ranar cewa tsayuwa ranar gobe kiyama. Wannan tsayuwa da suke ana nafsi nafsi, uwa tana gurin ɗanta na gurin uwa, wannan ta mutum aiki a ahalil baini ahalil jannati baina hu baina ila sarata, yana aiki irin na yan aljanna baina hu baina ila sarata, sai a kankani ya rage tsakanin sai littafi ya aiki kuma irin na yan wuta shi. Za ga mutum na aiki irin na yan wuta, ana ci ai wani mashayin wani ne, wani yana neman mata. Lokacin da ajalin sa ya kusa, Allah ya kaddara dan aljanna sai
Malam Dauda, salamu alaikum. Ina gajiya. Lafiya lau. Lafiya. Lafiya alhamdulillah. Ya gona kuma?
Gona alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ka kan kanda da jini. Allah sa an huta.
Abin da dai nake gaya maka kenan. In ka je garin nan, ka je cikin birni, kada ka sake kai wasa da addini. Cikin birni da zaka ba kamar nan ba ne. Ina gargaɗin ka. Ka zama ka riƙe addinin.
Insha Allah.
Kar kai wasa da sallah. Kar kai wasa da addu'a. Ka ji ko? Ko me za ka yi, kai addu'a Allah ya sa ka a kan hanya. To insha Allah za ka ga kyawun al'amura.
Ni ba ma wannan ce damuwa ta ba baba. Gashi zan tafi in barka kai kaɗai a gida ba mai taimako. Wannan shi yafi damuna kamar wallahi kan na tafi.
Tanko, kada ka damu, kai tafiyarka. Ka ji ko? Ni yanzu ƙarfi na ƙare. Ba na iya noma. Kai kuma karatu bokon nan da kai duk ya shiga ya abin nan ka kasa, ba za ka iya noma ba. Don haka ai gara ka je ka yi amfani da shi a can birni da ya dace. Allah ya sa a dace. Allah ya maka albarka.
Yi ci gaba da taya masa. Ai ka ji kuma baba, in kana wannan baba kuma sai daga kashin.
To gaskiya Tanko, al'amarin ne yanzu gwamnati ta tsaida ɗaukan ma'aikata. Sakamakon ganowa da aka yi akwai ma'aikata ɗumbi masu yawa na bogi da suke cikin aikin gwamnati. To hakan ya sa ta kafa kwamiti don tantance ma'aikata na gaskiya. Kuma an ba su aƙalla wata 3 wanda za su kawo rahotonsu.
Wata 3?
Ƙwarai, wata 3. So abin da nake gani, ba ma kuma wannan ba kaɗai, akwai wata 1 zuwa 2 wanda za a yi nazarin rahoton idan sun kaga a za su yi wajen wata kafin a fara ɗaukar ma'aikata.
Wata 6?
Ƙwarai, wata 6. Amma alƙawarin da zan maka, insha Allahu da zarar an fara ɗaukar ma'aikatan nan, kana cikin sahun farko sunanka insha Allahu, kar ka damu.
To, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Amma a gaskiya ina cikin wani hali. Kaga yanzu a ce sai nan da wata 6 ma ake sa ran za a ɗauken, ba ma ana da tabbas ba. Kaga an shiga wani hali. Inda akwai taimakon da za ka iya min, sana'a ko da ta hannu ce, ko aikin gida, ko kabu nan, tunda Allah ya sa na iya mashin, ni in za a iya sama min, dan Allah da Annabi ka taimaka min yadda Allah ya taimake ni. Dan kaga yadda iyayena suke a ƙauye suna buƙatar taimako. Ni ma kuma gashi karatun na yi, amma yana nema ta zama takardar tsire tana nema ta fi takardar da na yi muhimmanci.
To gaskiya ne, kuma ka wannan tunani naka yayi kyau. Saboda a ce baligi kaman ka kana zaune ba a cikin al'umma haɗari ne.
Gaskiya ne.
Ina ganin akwai wata taxi ɗina da wani yaro na ƙwace a hannunsa saboda baya kawo min balance. To zan karɓe ta, in ya so gobe sai ka zo ka ganta. Zan ba da kuɗi sai a yi ma license. In ya so sai ka fara aiki da ita. Ka dai iya mota ko?
Iya, lokacin da na yi karatu ka manta na iya.
To ba matsala. Ba matsala wannan.
Na gode.
Ka ɓullo goben.
To shi ke.
To bismillah Tanko. To ka ganta nan Tanko. Lafiyar ta ƙalau. Sai ruwa ma da yake ɗan taɓa ta wani lokaci. A wannan. A ta nan ne.
Ta nan ne?
To, kaga idan Allah ya taimaka, ka rarraba ɗin lokacin komai zai yi kyau. A ba komai.
Na gode.
Ba komai. Ba komai.
Allah ya raya zuriya, Allah ya ji kan iyaye.
Ba komai.
Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya biya ka. Allah ya saka ma da alheri.
Kun ga wannan? Eh, 6,000 ne. Sai ka je kai license ka, ina jin 6,000 ne ko da ɗari ne? Ga wannan. Sai ka ɗau hoto, ka ɗan yi zirga-zirga. Ba zai fi kwana 4 zuwa 5 ba za su yi ma. Sai ka hau hanya. Babu komai, babu komai. Ƙara so ka ci abinci. Eh, ƙara so ka ci abinci.
To, bari in rufe mota.
To, rufe.
Yawwa malam, kan gada da Allah. A, to ai duk da mutane a ciki, a cike take.
Ko nawa ne?
Ga mota a cike, ni kadai ne fa.
Kalau kuwa. Zaka ce wani mota
A kamar ya kalau kuma malam?
Baka gani ne malam? Ni kadai a mota direba ka ce mun mota cike?
Ɗin mana ga mutane a ciki. Sannu.
Malam, lafiya ka fa?
A kamar
malam,
mota ai a cike take.
Irin malam a cike.
Ai. Sai ka kawai malam.
Wofi? Eh? Aikin banza, aikin wofi. Aikin banza, aikin wofi. Ba ni kulli na nan.
Wallahi ba da gangan ne ba, ban san wace musifa ce.
Zancen banza, zancen wofi. Wannan ai shine gudun gara na faɗa zago. Na ƙwace mota daga hannun wancan na baka saboda in taimaka ma, na ga halin da kake ciki, amma tun da ka ɗauki motar nan har ya ce har yanzu baka ka balance ba. Ba ni kulli na nan. Ka bani makulli na nan ce.
Ka dubi girman Allah.
Aikin ma da nake magana in taimaka ma ba inda zan ka, saboda a can ba na kai ka butulci za ka yi. Saboda irin wannan butulcin da kai akan wannan motar shi za ka yi a can ma. Dalla gafara gafara. Ka tashi ka bin guri kuma.
Wannan wace irin musifa ce? Mene muku? Mene muku? Mene muku za a rinka saka rayuwata a cikin wannan bala'i? Mene? Yanzu na dawo birnin.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina. Ni da ke ba mu ya dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Mafarkin da kai haƙƙun ne, ni da kai mun yi dace, kuma sai mun yi aure, da ni da kai ko baka so ba.
Da Allah na dogara, shi zai karewa.
Mafarki.
Allahu nai roƙa, sharrin ku yayi mini karewa.
Mafarki.
Da ni da ke soyayya ai babu dacewa.
Mafarki.
Ni da ke aure tsakani la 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 ba mu yi dacewa.
Mafarkin da kai haƙƙun ne, ni da kai mun yi dace.
Ni da ke ba mu yi dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Da ni da kai tarayya yanzu ne muka fara ta. Mafarki. Mun yi daɗewa tare tun da mun yau abota. Idan muka yi aure ai babu tozarta. Mafarki. Ai a zaman mu na aure zan ba za mu saba ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
Kar ki sa in ɗumauce, yaushe ni na ce ina son ki.
Mafarki a farin masoyi, na sani kana da kirki. Mafarki.
To na ji ni na amince, haƙuri ni yau nake baki.
Mafarki har da ka ce haka ango na rabuwa da kai ban so ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Mafarkin da kai haƙon ne, ni da kai mun yi dace.
Kuka ba shi ne abin yi ba. Addu'a ya kamata ki rinƙa yi kullum.
Ai dole ne in kuka. A ce ciki so shidda saboda Allah, amma ba wanda ya zauna.
Haƙuri. Ya kamata musulmi ya rinƙa yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Don Allah.
Yanzu dan Allah kukan nan ba zai kare ba. Na zo na wuce kina kukan nan, na fito kina me haka?
Tun ɗazu tun da na zo kike kuka.
Ba dan Allah. Me amfanin yin kuka? In ma baki sani ba yau ba zan ɓoye miki ba. Bari in faɗa miki yau cewar abin da nake ci a cikin gidana. Ba ni son ki, ba ni son kaina, ba ni son gidan, ba ni jin daɗin rayuwata. Duk sannan ta ko gidan nan kamar sai na fita. To ni kuma saboda ba ni da wanda zan kuka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musifa ta yawaita mu yawaita yin istighfar. Akwai ayoyi da aka ba mu, an ba mu qul huwallahu uku, an ba mu falaki da nasu, an ba mu ayatul kursi, duk domin mu tsara kanmu.
Ga Alƙur'ani ma mai daraja.
Gani abin nan da ke kaɗai ke gani sai in ce matsala to kuma
To ni ne gaskiya Ibrahim. Ni dai da mun fa jikina yana bani. Ni akwai sa hannu wani a
nufin wani ne yake miki wani abu. Bari in gaya miki duk abin da ya zo ki ɗauka ƙaddara ne daga Allah.
Gaskiya ne. Tun da haka kuke gani da kanku. Ga ayoyin nan surori ayatul kursi wallahu falaki da nasi ki yawaita yin su da kuma karatun Alƙur'ani mai da. Ki rinka kunna a rediyo kina ji kuma sannan tsakar dare ki tashi ki rinka nafilfilu. Allah yadda za ki ga.
Annabi ma ya ce idan musifa ta yawaita me yawaita istighfari. Addu'ar ita ce in ɗan adam ne in aljani ne ko ma waye addu'a ta fi ƙarfinsa. Amma ba na son da gidan nan ta kike kina ji na? Dan zauna da Allah da ita kafin dawo. Kina nan ne?
Ga nan.
A'a.
Nan nan. Ya haƙuri.
To a ji a ɗebo mun ruwan. Kin ban na shi shirye. Me haka?
Menene?
Kina ina ne?
Ban ɗauko ruwan nan ba menene? Kuma ban ɗauko ba.
To akan menene baki ɗauko ruwa ba za ki ɗauko min empty ba?
Wani irin empty? Ba ga abinci.
Wato Ali ba zan iya bayyana maka rashin jin daɗi na da musamman.
Wato ni kaina abin ya dame ni. To amma dai na san duk inda malam ya shiga, na san nan da kwana 3 ya dawo gida.
To Ali in ban da abin ka kwana 3 mu ya san me zai faru. Kwana 3 mu ne da kwana 3.
To Allah dai shi bar mu kanshi sani, amma abin da ya yau ai shi kwana 3. Saboda haka ni dai ina ga zan ci gaba da ina Babu network. Amma in Allah ya sa na same shi, zan gaya mishi maza maza ya dawo saboda akwai matsala.
Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shige mana gaba, wannan musiba ta shigo gidana, Allah ka sassauta.
Amin.
Allah ya sa mu ka ci gaba da addu'a. A ba da jin daɗin rayuwa.
Ibrahim. Me haka?
Khadija.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gidana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sa nan.
Ali dai wannan shi ne babban tashin hankalin da ke gidana a yanzu. Wanda kataɓus.
Wannan abu kamar almara haka, kamar mafarki. Kwano shi kadai ya rinka tashi da kanshi, matarka ta rinka caccanzawa. Ita ba hawainiya ba komai ba.
I'm telling you. Ai ina gaya ma, idan da faɗa min tai ba zan yadda ba. Abu ne na gani da ido na, seeing is believing. Ni ma na gani kuma na amince da abin da nake gani. Abin da yake bani mamaki, kamar almara, kamar mafarki, sai ka kamar abin ba zai yi. Is unbelievable. Kwano kwano ya fita ya tafi, ƙofa ta buɗe ya fita. Ai ba za ka yadda da ni ba, sai ka ce na haukace.
To wannan abu dai ba na raba ɗaya biyu wala da hannun mutanen ɓoye a ciki.
Su ai kuma mutane ɓoye?
Aljanu.
Yanzu mutane su ne aljanu, bari ma in gaya maka. Ba wani aljani da ya wuce mutane.
Ba za ka fahimta ba, ina nufin da hannun aljanu a cikin abin nan. Kaga dakata. Kada mu tsaya muna yaudaran kanmu. Kada mu tsaya muna wani jayayya. Yanzu ka tashi mu tafi mu je mu samu, akwai wani alaramma nan da yake taimaka min da 'yan addu'o'i. Je mu same shi mu mishi bayanin waɗannan matsalolin nasa.
Kaga, Malam Ali, ni wannan tsubbace-tsubbacen naku gaskiya ni ban iya su ba.
Ba ce ma maka me taimaka.
Tsaya, ni ba musulmi ba ne, kuma ba Allah da Annabi Muhammad na sa a gaba ba, to ni ba zan yi addu'a ba? Ni ma ina yi, ni ban yarda da wannan tsubbace-tsubbacen ba gaskiya ba, ni ban san su ba.
To ka dai sani, idan mutum ya ƙi sharan masallaci ya yi ta kasuwa. Kuma ka gane cewa ba wai umarni nake baka ba, shawara nake baka. Amma in ka ƙi ji to.
Ai ba ma ta masallacin balle ta kasuwar, ta gidana zan yi kuma zan share su sai fa sun bar min gida. Ko ma su waye sai sun bar min gida saboda Allah ya fi ƙarfin su, shi yayi ne yayi su.
Dai shawara na baka. Kuma ka ƙi ji to.
Kina ji ina gaya miki?
Ina ji.
Wallahi Allah gidan nan ya zama abin da ya zama.
To.
Gidan nan da kika san gidan aljannu haka ya koma. Yau mu ga wannan, gobe mu ga wannan daban ji. Ke ga naga gidan nan duk ya koma da kika san gidan aljannu.
Subhanallahi.
An na gaji.
Kina ji ko? Kada ki sake da addu'a. Kin san addu'a ita ce takobin mu'mini. Kawai a ci gaba da addu'a. Kuma ya zama magani.
A'a, kin ganta, kin ga annamimiyar da nake. Lafiya? Me ya faru, lafiya?
Bai Allah, me ya kawo ki?
Tambaya ta kuke? Tambaya ta kuke? A'a, mene ne? Me kika yi mata? Me kika yi mata? Me kika yi mata na ce miki? Me kika yi mata? Me kika yi mata? Me ne mata? Me kika yi?
La ilaha illallah.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Da zai
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Da in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
A gidanku.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Malami wanda bai san
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Fir'auna
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.
Allah
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.
Ni da kai mun yi dace, kuma sai mun yi aure, da ni da kai ko baka so ba.
Da Allah na dogara shi zai karewa. Allahu nai roƙa sharin ku yayi mini karewa. Da ni da ke soyayya ai babu dacewa. Ni da ke aure tsakani la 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 ba mun yi dacewa.
Mafarkin da kai haƙon ne, ni da kai mun yi dace.
Ni da ke ba mun yi dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Ni da kai tarayya yanzu ne muka fara ta.
Khadija!
Na'am.
Kina ina ne?
Ga nan. Ah. Menene? Menene haka ka ci kiran da kai mun kuwa?
Khadija babu ne gida muke.
Gashi ni lafiya ta kalau kuwa. Menene wai?
Sallah zaki?
Eh, sallah zan yi.
Ga wanki kawai.
Menene da Allah?
Sallah zaki?
Eh, eh. Ni ka bani tsoro ne wallahi. Ka ci kiran da kai mun?
Wai da yarinyar ta shiga tun da na shigo gidan nan ban ji motsin ta ba. Tana ina? Amina!
Kaga tsaya ka ba ta gida magana.
To akan me zaki bata minti 5 din? Yarinyar nan tun da kika ga ina sa mata ido, ke ma ai yayi ce ya kamata ki sa mata ido. Kamar Amina ai ta fi ƙarfin a ce an bata minti 5. Kina ji na?
Kuma ba ta jin magana, kai ta mata magana ai ni ba za ta faɗa na faɗa da miji ba. Me yasa kike Sai da na gaya.
Wallahi ban san time ya ja haka ba, ina sauri wallahi.
Sa ana rufa miki asiri sa ne bikin minti.
Na sani.
Ki daina amma Allah.
Amina kenan. Watan wannan abin farin ciki, a kullum godiya nake wa Ubangiji. Dama ribar soyayya, ka so a so ka, ka nema a baka. Kuma na so ki, kin so ni, na nema a gidanku kuma an bani ki. Shirye-shiryen da za mu yi yanzu a wurin biki shine nake so da ni da ke mu tsara. Kin san a ina za a yi dinner ɗinmu? A Zainab Hall, a na Royal.
Kai da kake ta wannan magana, to ai ka san yayana shi ba so yake ba, don shi wannan fati fatin aje fati wallahi baya so, ba zai ma ba.
Nan fa ce wannan abu ne irin walima za a zo a ci a sha ce.
Ba wani abu ba ne. Me a ciki?
Amina, lafiya? Me ya faru?
Me waye wannan?
Abin ne baki gane ni ba?
Daga ina? Dan Allah malam matsa ka bani guri. Me? Allah matsa. Dan Allah ka tafi. Na ce ka tafi.
Ni ne fa.
Ka tafi mana a'a. Me za ka tafi dan Allah? Tafi kawai. Ji shi. Kawai yanzu ne ya tsaya yana min wani surutun banza, daga ina ma yake oho.
Aiki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
Ni mutum ke
Abdul! Abdul!
Ki je ki zaɓa kamar ki aure ai muku ɗaurawa. Ni ma in bi jinsi.
Ka ɗauki waya na mana Abdul. Shiga uku, me ke faruwa ne?
Idan muka yi za mu samu riba.
Mafarkin da kai haƙƙun ne, ni da kai mun yi dace.
Ni da ke ba mu yi dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Kar da ka ci mun amana, alkawari ne muka kulla. Kuma ka ce ka amince, a yanzu gashi nan za ka balla. Kar da ka yaudare ni, juyo idanu ka kalla. In har ka bar ni a rayuwa ta ban ji daɗi ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
In kar ki sa in ɗumauce, yaushe ni na ce ina son ki.
Mafarki a fafarin masoyi, na sani kana da kirki.
To na ji ni na amince, haƙuri ni yau nake baki.
Mafarki kar da ka ce haka ango na rabuwa da kai ban so ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
Baba?
Baba? Kande?
Na'am baba.
Kande ke ce?
Baba ni ce mana. Me ka gani baba?
Ina Delu?
Baba ta je nan makwabta, in za ta dawo. Dama ta ce min idan ka tashi daga bacci sai na faɗa maka, yanzu za ta dawo.
Tanko ba.
Salamu alaikum.
Tanko! Tanko! Tanko!
Me ke faruwa?
Tanko!
Me ya same shi?
Ban sani ban ga maka gani ne ya fito a gigice.
Baba zauna da Allah, baba zauna, menene? Me yake, me faru ne baba? Zauna, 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 zauna. Samu guri ka zauna dan Allah, me aka
Ya ka ji wani mugun mafarki ne wallahi ya tsorata ni. Aka ce wa dukkan ku mutu mafarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, baba ga mu da ranmu ba, ina babbo. Baba kuma mafarki ba gaskiya bane. Ko ba haka ba?
Wannan mafarki ya tsorata ni. Wannan mafarki ya tsorata ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi Babu komai baba, dukkan mai rai mamaci lokaci ne.
Ce duk ku mutu.
Ni da ma abin da wani kani kuka gani ba shirin na abin nan. Bismillah. A samu. Takarda ce na samu aiki a birni. Abokin nan na nan birni ya samu min jiya da daddare kawo ta. Shi yasa yanzu na taso bayan na je mun ɗanyi abubuwan da za mu yi sun yadda sun ɗauken na taho na ce bari in zo in gaya muku da kai da gobe ku sa albarka, ita ma ta saka albarka.
Aiki? Ko aiki?
Allah mu gode maka.
Wallahi a ma'aikatar kuɗi.
Ma'aikatar kuɗi?
Eh. Ko ba haka ba?
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Wannan babban magana ce.
Dama ni ma na ce ni ma albishir. Wani ne na haɗu da shi a binni. Ya ce shi ma zai turo 'yan uwansa a yi magana aure. A ranar mu.
Kande? Ki samu ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Kaga Kande ta samu ji.
Allah shine abin godiya. Ka gani dama haka rayuwa take baba. Ko rayuwa ne ba Allah. Kuma dama an ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha ruwansa. Kuma Allah kan jarabci bayansa ta kowace irin hanya domin ya jarabci imaninsu. Idan ka tsallake ka ci jarabawa shikenan, idan kuma kai wasa shikenan sai ka ga cewa ka samu ubangijinka. To alhamdulillah Allah ya jarabci imaninmu, alhamdulillah kuma mun ci wannan jarabawa.
Gashi ni ma alhamdulillah na samu lafiya.
Ai alhamdulillah, alhamdulillah. Jiya ma kuma da daddare na yi wa
Ba ga mun da nake ba, na kowa mun da an gaya maka Allah ya fi san yanke min wallahi Allah. He kuma he in ji ni kawai a ɗakin mijina.
Allah ko? Kin san wani abu? Inda tuna ni kuma cewa saura yau rana kwana 8 ne ko? Baki ji daɗin da nake ji a raina. Sannan abin da yake faruwa game da shirye-shiryen bikinmu, na ji kin ce zaki shirya wata.
Gaɗa fa a dandali.
Gaɗa?
Eh, wallahi da kawaye na za mu je mu ayyar.
Gaɗa kuma an yi party da kin san party?
Yawa hannu.
Yawa. Lafiya lau.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
To za ki tafi kasuwa?
Na kuma je kasuwa.
To shi kenan sai kin dawo.
Wannan kuma.
Wannan kuma ba. Sai isu koyo.
Taki ce.
Isu koyo.
Waya ce na siyo miki.
Waya. Allah.
Saboda ƙawayenki da zaki sanar da su lokutan bikinki da inda za a yi party, wasu kuma na nesa sai ki musu text. Kin san text?
Saima. Lafiya? Saima. Tanko ne fa Saima. Saima. To.
Ni alaran ma zai raba da mijina wanda nake so? To wallahi sai na tura masa kuɗi ya lalata rayuwar yarsa.
Gwandu! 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 Kana ina ne nake ta faman kiranka baka zo ba.
Ina Dubai.
Kamar wani abu ne. Kwana biyu yana kallon kamar wani abu yana damun.
Ka san me yake
Soyayya.
Dariya na baka?
To dariya ne kika bani.
Kin san dalili? Sai na tuna wancan lokacin da na fara miki magana a garin nan. Na ringa yi miki magana, na ringa yi miki magana. Ba irin abu kiran da ban ba. Amma kika ji ƙarshe ma kuma rufe ɗan baki haka mutu mutu.
Ni dan Allah dan Annabi ka daina tuna abin da ya wuce magana. Ka ga yanzu zuciyata ta ƙarfi. In kana tuna
Magana ne magana. Kuma ma a ce sai shigo cikin tsakiyar ɗan uwa da abokan arziki, a tsakiyar garin in cuce ki, in shigo har ina binki. Ai duk mutum ke ga yana da ƙwarin gwiwa bin ka tsakiyar ɗan uwan har na kira sunan ki, ai kya ɗan tsaya ki ringa min magana. In ma kika ji na ji ba daɗi, wanda zan faɗa ba mai daɗi ba ce, sai ki abin da zan faɗa.
To ai yanzu ya wuce, kan me kake tuna abin da ya wuce? Ya wuce dan Allah, ni ba so kake raina ya ɓaci ba. Kana so raina ya ɓaci?
Ni ko zan so ranki ya ɓaci?
To ka daina tuna wannan magana ba haka ba.
Ya wuce. Ki so zan yi gida guda ne? Ya kamata mu yi su baba magana a zo a yi abin nan a ƙare.
Kai, Allah ka bani kunya.
Kunyan me?
Abin da ya sanya na ce maman ki ta kira ki, saboda ina ganin irin ɗabi'u da abubuwan da ke a cikin gidan nan. Bai kamata ki dinga da makewayi, babu ɗan kwali, babu rufin jiki irin naku da mata. Babu abin da shaidanu suke so da ya wuce irin wannan. Shi ne su ga cewa sun shiga jikin ɗan adam ta kafofi daban-daban, ta barin kanku babu ɗan kwali, ko ta irin wannan ƙunshi na zamanin nan da kuke su. Duk wata hanya ce da kafa ta shiga cikin jikin ɗan adam. Amma ku yara yanzu ko an gaya muku ba kwa ji.
Kwarai da gaske malam, haka nan nake fama da ita nima. Irin fitowa da haka mata magana duk tsakan dare sai ka ji ta furf ta buɗe ƙofa ta fito.
Ba dan
Ga ta fito kai ba dan kwali, ba abin da bana gaya mata. Tsiraicin nan da za ta nuna shine shedanu suke samu suke shigewa jikin mutum.
To Allah fa kira su daban-daban a wurare a Kur'ani. Ya kuma halicci waɗannan bayin Allah nashi aljannu ɗin nan da ɗan adam ba domin wani abu ba ne, domin ya zama aya gare mu.
Kwarai da gaske.
Mu ba ganin su muke yi ba, su ke ganin mu. Duk inda ya kamata ku rufe jikinku don gudun kar shiga irin naku ya kamata ku yi su. Yanzu karatun da na koya miki na shiga miki wai halakin mance shi. Haka kike shiga kai tsaye baki wani addu'a ba komai. Idan baki mance ba, me na karanta miki, me na koya miki? Da ke nake magana.
Ki magana mana.
Karanta mun jin baki mance ba. Ka gani?
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
An yi sa'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yuhituna hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Kin ci ta'a. Kin zo cikin sutura. Kin rufe jikinki. Kuma ki mun addu'a da ta ƙaƙƙuna mun.
Baka labari.
Ina jin ki.
Da jiya in gaya maka da daddare na dawo zan shiga gida. Ba sai na ga wani aljani ba?
Aljani?
Eh, wani ɗan ƙararrami in gaya maka har da ƙaho.
Tsakar gida, kika hangi aljan tsakar gida. Na yi yau dare can gun yawo, sai na hangi aljan tsakar gida. Kin yi yau dare can gun yawo, kika hangi aljan tsakar gida. Cikin duhun dare mai ban tsoro, ni na hangi aljan tsakar gida. Na yi addu'a ta shiga tsoro, ni na hangi aljan tsakar gida. Sai na hangi kan wani dan yaro, ni na hangi aljan tsakar gida. Dan dukurkushi mai
Sai dai addu'a. Ina yin addu'a sai ce kin ci sa'a. Sai ya tafi.
Alhamdulillah. Tunda ma Allah ya baki iko har kika yi addu'a. Daɗin ilimin kenan da kuma san mutum ya ringa yin addu'a duk lokacin da ya shiga wani rintsi ko ya ga abin da bai san shi ba ko kuma ya san wanda zai rikita masa ƙwaƙwalwa. Da biki addu'a ba, Allah kaɗai ya san abin da zai faru da ke. Amma kin sani, tunda al'amarin nan ya fara da ya kamata mu je mu gaya baba, ma'ana mahaifinki. Dan idan ba za ki manta ba, shi ya tsaya tsayin daka akan matsalar gidanmu da aljanun nan da suka samu a gaba. Har sai da aka ƙarshen su. Wani yau kamar ba a yi ba.
Ai Allah ya gafarta malam. Ni dai yanzu da sauƙi alhamdulillah. Amma dai har yanzu ina wannan mugun mafarki. Su ta tsorata ni, su ta tsorata ni.
Allah sauke. Waɗannan bayan Allah, Allah ya halicce su daban, ya halicce mu daban, kowa ya bashi kuɗin zaman sa. Su da koguna, duwatsu, bola, ina ne, duk ne wajen zaman su. Me yasa kuke dawowa ga al'umma ɗan adam jira ku zama da
Zalunci.
Gaskiya zalunci ne. Baka zalunci.
Dawo nan.
Abin da ake gani wasu daban kuma shine sai ya kawo gare ni?
Su ne?
Eh, su ne. To ƙarya kuke yi.
Su ne.
Su ne?
Za ku fita ba mutunci ko ba za ku fita ba?
Wallahi ba zan fita ba, ba inda za ni.
Eh? Ba za ku yi magana ba?
Na fi ƙarfin ka, na fi ƙarfin ka malam.
Watan ba za ku fita ba kenan.
Ba inda za ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa ma lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Za fita ta kunne.
Ba ban yadda ba.
Wayo Allah.
Ta ina za ka?
Za fita ta hanci.
Ka fita ta babban yatsa.
Wayo wayo.
Ka ga irin abubuwan da waɗannan halittu ne wanda Allah ya yi su cikin sirri a ɓoye ya ajiye su. Amma mu kanmu muna ba da gudunmuwar shigar su ga cikin jikin ɗan adam. Yanzu itatuwan da suke kwana mun gama tsari. In zafi suka gaba gaba mun gama korar su. Saboda ba inda za su je su zanna.
Kuma babban ma gaskiya ko wani matsalar ma ni abin da ke wannan mata da ake magana an ce ko kaka shi aljani ya ga gashin mace Allah ya shi wani irin halitta ne daban, shi yasa suke yin shiga su ake yin gaya musu su daina barin jikinsa.
Sai jikin Aljanu sun fi mu sha'awa. Daga suma ko jiki na mace wajen.
Kandala. Sannu. Ina gajiya. Sannu ki riƙa yi a hankali fa.
Salamu alaikum.
Farko. Wa alaikum salam. Ashe gaba da
Ina abu.
Farko. Ina gajiya.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya ya aiki.
Yar ƙauye ya ƙaraso?
Ciki kamar akan ki aka fara. Sai wani tarakin zo kina
Wannan likita dan na san lokacin zuwa ganin sa yayi.
Wallahi ranar da na je ban samu likitan ba. To ya auna jinin na ba, sai ya ce zai zo gida ya duba. To amma har yanzu bai zo ba. Na san dai kuma ayyuka ne suka masa yawa.
Eh, to na tabbata wani abu ne da shi. Dan na san Dr. Giggs bai da wasa.
Ba shi da wasa.
Kuma zan maje waya. To shi insha Allah dan dai gwanda ya zo duba ka san abin da ake ciki.
Shi kenan.
Ke ba kin ji maganar awon naki, ina fatan dai kina zuwa.
Ni dai wallahi da nake wani abu da maka suka nana mu.
Me kuma kanana ne?
Dar masu abu.
Sa sai haƙuri.
Wai allura fa da suka yi mata kawai. Da irin ta ɗin nan ita ce kawai suka
Ka ai ta
Kiji.
A ai lafiya ake neman miki, dole sai kina za ki wani abu. Shi zai taimaka a gurin haihuwa ga cewa kin samu haihuwa da an san komai na Ubangiji, ki yi haƙuri amma dai kake wasa da shi. Gobe fa.
Da Lara zai fito daga wankan ba ne? Kai da in ta shiga wanka sai ka ce za ta sake, za ta sake.
Ka san wannan kwale-kwalen ne aka shiga ai baba. Kwale-kwale.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Da in sake ganin ka da ƙanwata, na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaiɗani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Ni na hangi aljan tsakar gida, ka hangi aljan tsakar gida. Na yi yau dare can gun yawo, sai na hangi aljan tsakar gida. Kin yi yau dare can gun yawo, ki ka hangi aljan tsakar gida. Cikin duhun dare mai ban tsoro, ni na hangi aljan tsakar gida. Na yi addu'a ta shiga tsoro, ni na hangi sai na hange kan wani dan yaro. Ni na hange aljan tsakar gida, dan dukurkushi mai dan doro. Ni na hange aljan tsakar gida, ga ƙaho akan ya zazzaro. Ni na hange aljan tsakar gida, sai na ja da baya cikin tsoro. Dai ba ni yau dare can gun yawo, ki ka hange aljan tsakar gida. Sai ya ce da ni yau kin sa'a. Ni na hange aljan tsakar gida, kin yi addu'ar neman sa'a. Ni na hange aljan tsakar gida, kin rufe jikinki cikin da'a. Ni na hange aljan tsakar gida, da kin yi kuskuren yin masha'a.